Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku gaisuwa da fata alheri. Kun ga kwana biyu na ɓace muku wallahi, kuma ba komi ba ne. Kun sani akwai baƙi da yawa da muka tarba nan ga yan wasanni da ake na ana yi na AES. To akwai yan wasanni namu na Nijar wanda suka taho, muna tare da su dare da rana, shi yasa kuka ganin mun dan ɓace kwana biyu ba ga bidiyo na ba. Amma alhamdulillah, yau akwai wani abun da ya taɓa min rayuwa wanda yasa ba na iya hankurin shi, dole sai na yi wani bidiyo yau. Wannan na gani gwamnatin Nijar sun amshi wani taimako ga Japan na abinci na shinkafa da kuma ƙasar Swiss da aka sa hannu za a taimaka ma Nijar da wasu kuɗi, wai a taimaka ma makaranta, 'yan makaranta, a taimaka ma karatu a Nijar. To, abin da nake so in faɗi wannan wurin, mu dai na farko za mu nuna rashin jin daɗin mu ga wannan amsan, ga wannan irin kalar taimakon. Ba wai taimakon ba, wannan kalar taimakon shi za mu nuna rashin jin daɗin mu gare shi. Magana ta farko, yan uwa, mu wa junan mu adalci. Shugabanni kuma muna son Allah Ubangiji ya ba ku izinin yin adalci. Shugabanninmu, in muka ce souveraineté bai da amsa taimako, abin da muke so, duk wanda ya ce zai ba mu taimako, to mu san irin taimakon da za mu amsa gare shi, ba na abinci ba.
Pour notre pays.
Yau ƙasar mu ta Nijar ta wuce mu amshi taimako na abinci ga ƙasa. Yau kowa ya san ƙasar Japan da technology, kowa ya san ƙasar Japan ƙasa ce ta noma. Yau har da yuka aka ce ga marke Japan ce, kowa yana santa, balle mota, balle mashin, balle menene. Yau ya kamata a ce ƙasar Japan da za ta taimaka mana, a ce shinkafa za ta taimaka mana da shinkafa ce ta miliyar 3, for example, a ce shinkafa ta miliyar 3 ce. Me ke hana ƙasar Japan ta taimaka mana da kaya na noma na zamani na miliyar 2 ko na miliyar 1? Sun yi mana wannan abincin da Japan za ta taimaka mana da shi. Saboda da ka kama mutum, da ka koya mutum cin kihi, gwamma ka koya mai kamun kihi yadda gobe zai iya kama maka ne. In ka koya mutum cin kihi bai iya kamun kihi ba, kawo banza. In ka koya mai kamun kihi, in ya buƙaci kihi ya je ya kama ya ci da kanshi. Saboda haka ya kamata a ce Japan da za ta ba mu wannan taimakon ba shinkafa za ta ba mu ba, kuma shugaban ba shinkafa za ku amsa ba. Alhamdulillah, Japan ke zo za ki ba mu taimako, mun gode. Amma inda hali ga yanda muke so, mu ma muna neman namu souveraineté, ki zo ki taimaka mana da kayayyaki na noma na zamani, tun da ƙasashen mu ga ire-iren su, in ka diba wajen Gaya akwai manoma yanda baka yi tsammani ba, ka koma wajen Difa akwai wuraren noma wanda wajen noma shinkafa na Difa shi dai idan aka gyara shi ya isa ya ci da Nijar da shinkafa. Kenan ya kamata waɗannan taimakon adadin mu amsa ga Japan, ba abinci ba jama'a. Ku diba kwanaki da muka amshi abinci ga Algeria, da ɗan matsala ta samu ga tsakaninmu da Algeria, mutane da yawa, 'yan ƙasashe da yawa sun hito waɗanda ba su buƙatar wannan gwamnatin, da 'yan Nijar waɗanda ba su buƙatar wannan tahiyar sun hito sun gaya muku magana ta bisa ga abin da kun ka amsa ga Algeria kwanaki. Duk wanda ka ce maka amshi, wallahi ba za ka iya faɗa shi ba. Duk mai ce maka amshi wane, hannun daga basuwa fa, hannun daga basuwa yayi hannun daga ansa. Il faut que mu gano da wannan. Kenan ya kamata shugabanni, wannan taimako ita ma da aka ce a amshi kuɗi ga Swiss, gaskiya shi ma ba mu ji daɗin shi ba. Da yake muna buƙata da in Allah ya sa wa'annan ministocin sun ji kukan 'yan ƙasa, to ya kamata su samu lokaci su zo su ba 'yan ƙasa bayanin menene muharin amsa taimakon, me yasa suka amshi wannan taimakon, ga yadda yake, ga yadda yake, 'yan ƙasa su fahimta. Saboda mu dai a halin yanzu sun bar mu cikin duhu, ban fahimci komai ba. Saboda haka wannan bidiyon, kun ji makasudin yin wannan bidiyon na yau, kuma ina nema ga wanda wannan magana ta taushe zuciyar shi yayi haƙuri, ba da shi nake ba, muna yi da gwamnatinmu ne. Matsayina na ɗan Nijar, ina adresse ga gwamnati kita saboda in samu cikakken bayani, saboda kuma in nuna rashin jin daɗi na ga amsa wannan taimakon na abinci ga Japan. Salamu alaikum.